Masha Allah. Wannan daga ji gidan nagarta ne, Allah ya tabbatar da alkhairi. Zan sanar da abbanka za a je a yi maka tambaya. Anti, Abba kuma baya gida fa. Ba fa tambaya za a je ba, neman izini. Ko yanzu kika shirya kika je kuka gana da ummar ta, shikenan na samu damar kallon Habibati. Ba sai gemu da gemu ba ne za a gana. Dan kwali da dan kwali ma za su gana. A amince, idan mai gaba ɗaya ta tashi kuma sai gemu da gemu su shiga lamarin. Dan nan ko kunya na baka ji? Habibati a gabana, 'ya'yan zamani idan baka mutu ba ka sha kallo. Anti, ba laifin 'ya'yan zamani ba ne ba fa. Laifin son zamani ne. Ya zo shi ba shi da kunya. Yake sanya mu yin abubuwan da ba mu san muna yi ba. Amma so na zamaninku akwai shi da kunya. Sarkin iya tsara zance, tsara ne. Anti, a bar maganar nan kawai, kirawo Abba ki zayyana masa komai. Sai ya ba da izini tafiya in raka ki. Ana amince miki sai in ga sahibar. Allah mai iko. Gaggawar me kake ni haka? Idan abban kai dawo na faɗa masa sai ya yanka da kawunka Nasir su je su nema maka izinin. Kai anti, ya fi kamata ki gane da zafi-zafi akan bigi ƙarfi. To kuma ka sani aikin gaggawa na shaiɗan ne. Anti, banda wannan al'amarin namu. Ya miƙa mata waya ya ce, yanzu dai kira shi, kar ki ce komai. Ba musu anti ta karɓi wayar ta yi kiran namban Alhaji. Ya shiga ta faɗa masa duk abin da ake ciki. Alhaji daɗi baya misaltuwa, yau ba shi ne da bakinsa ke furta yana son wata. Lalle wannan al'amarin azimin ne. Antin yara, kina ji na? Ta ce i. Sunan da suke kiranta kenan Alhaji da Umma su bash kuma ya bita ko ‘yan uwa ne aka haɗu zaka ji sunan da ake kiranta kenan. Zan kirawo babar su Hauwa, idan har tana gida ku je tare da ita. Dama wayar a handsfree take. Bash na jin haka ya ce, daɗi kashe ni. Ya miƙe ya nufi bedroom na anti ya kaka. Sai ganinsa kawai ta yi da mayafi da takalmi. Tsagaro ta tsaya tana kallonsa. Ta ce, ɗan anti, na'am, dan Allah ka natsu. Ba fa akan ka aka fara soyayya ba, ya kamata ka hankalta ka san ka girma. Irin abin da kake yi akan so ko yaro ɗan shekara 20 ba zai yi haka ba. Anti, duk abin da nake na ce kar ki ga laifina. Ki dinga ba wa so laifi, shi fa so ba ruwansa da yaro ko babba ko tsoho. Idan ka faɗa tarkonsa sai yanda ya yi da kai, shi zai dinga juya akalarka. Ka gani ka ishe ni da kalmar so so sannan. Tana faɗin auke. An ta aiko kalmar so akwai daɗi. Shi fa ya riƙe duniyar tamu. Kiran Alhaji ne ya shigo. Shiru yayi ya ji tana faɗin oke insha Allah. Bari yanzu zan je in same ta. Ta katsa wayar ya ce, anti, ni zan kira su na faɗa musu ga nan tafi. Ya wadatarwa zai tafi da kai sai ka ba mu kunya ai a gidan surukan. Antinmu, antinmu, Allah ya kawo fesban ɗiya mace ta ji sunanki. Amma fa bari bari ba kanure sai ya yi shiru. Ƙarasa mana. A'a ba komai, akwai ku da son takwara ne. Ji kuke ya fi ɗan cikin ku. Bai fi ba ne, ta ce masa, ai duk wanda ke son sunanka a cikin ahalinsa ya gama maka komai. Shine ƙarshen so. Ni yanzu surutunka ya ishe ni. Zan shiga wajen yaya, kafin in fito ka rubuta min adres nasu kuma ka tabbatar ka sanar da zuwanmu. To big aunty, kaina a ƙasa. Takawar ki lafiya, a fito lafiya. Ta ji daɗi. Ka ji da shi dai ciwon ajali a ɗan yatsa. So ya sa duk zaka zauti ta yi gaba. Bayan ya fito ne a ɗakin Hajiya Rukayya ya miƙa mata adres, sannan ya shaida mata ya sanar da su da zuwansu. Antiya kaka na kama hanyar tafiya ba shi kira Falmata domin idan tana gida ya je takanas ta Kano wajen ta yin godiya. Falmata ta tabbatar masa tabbas tana gida kuma za su iya haɗuwa. Toilet ya nufa ya yi wanka. Bayan ya fito ne ya nufi bedroom nasa, ya ɗan shirya a gaban miro, ya tsaya ya nemi kum ya gyara sumarsa. Sannan ya nufi wardrobe ya ciro kayan da zai sanya, ƙananan kaya ne, t-shirt da wando. Ya yi masa kyau sosai, ya ɗauki agogonsa ya sanya ya feshe dukkan ilahirin jikinsa da turare. Ya bi kansa sama da ƙasa a miro, sannan ya zaro takalmin da suka yi tumat da kayan ya sanya. Ya ƙara duba kansa ya zaro wayarsa take yi wa kansa selfie. Bash a rayuwarsa yana son gayu. Wannan wankan gurin Falmata za a je, idan aka tashi zuwa gurin Diza kuma wace irin kwalliya za a tsantsara? Bash tafiya yake cikin nishaɗi, yayin da sautin waƙar Sudan ke tashi a motar har ya isa gidan su Falmata.
Yana zuwa ya kira ta, da shike ta san da zuwan nasa, ba tare da ɓata lokaci ba ta iso gare sa cikin fara'a. Shi ko gogon naka sai washe baki yake yi. Bayan sun gaisa ne ya ƙara miƙa godiyarsa gare ta. Ta ce, kai ko baka gajiya da godiyar nan. A duk lokacin da kake furta ta nakan ji nauyinka, saboda ka cancanci haka kuma yi wa kai ne. Don Allah ka daina godiyar nan, ya isa haka. To aminiyarmu, insha Allah an daina, yanzu rufe idonki. Ki miƙo hannunki. Bayan ta yi hakan ne ya ɗaura mata 'yar ƙaramar leda a tafin hannunta. Ya ce, buɗe ledar. Tana buɗewa ta ga kyawawan sarƙoƙi, ta ce, wannan fa naki ne da aminiyarki. Ta ce, haba, ya katse ta. Ba ni son jin komai daga gare ki. Ko har yanzu ban samu ƙofar yin kyauta daga gare ku ba ne? Ta ce, ka samu. Ya ce, to saboda haka ke da ƙawarki na sayawa. Masa dalilin sanya rayuwata da kuka yi cikin farin ciki. To ba ni da hanyar da zan rama muku sai dai in kwatanta kyautata muku daidai gwargwado. Kun yi min komai a rayuwata bayan Allah da manzansa da iyayena sai ku. Falmata sun kuyar da kanta ta yi ƙasa tana mai cewa, ni da ƙawata muna godiya da wannan kyautar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ka fi haka. Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri, ya haɗa ka da dukkanin alkhairi. Amin. Wannan dole in je in kai wa ƙawata ta rangada maka kwalliya da shi a duk lokacin da ka zo, ke dai akwai ki da zolaya. Ba zolaya ba ne, gaskiya ne. To shikenan aminiya, ni zan wuce sai kuma wata haɗuwar. To angon aminiya ta, a huta gajiya, na barka lafiya. Suka yi sallama ya wuce. Antiya kaka tare da Baba Hauwa sun isa gidan su Diza. An musu tarba na karamci kuma an musu alƙawarin da yardar Allah za a ba su auren Diza ga ɗansu idan lokaci ya yi. Bash tun da ya samu soyayyar Diza rayuwarsa ta canza. Kullum ka gan shi cikin nishaɗi da annashuwa. Ashe ashe so yana da daɗi, amma wata rai yakan bakanta, in ji Nazifi Asnanic a wata waƙarsa na fim ɗin Sai Wata Rana. Bash tare suke da Diza suna hira, ya ƙura mata idanuwansa a kanta ko giftawa baya yi. Ina son ki fiye da nake son kaina, my love. Ko kin jiyo abin da wasu masana so suke cewa kuwa? Abin da suka ce shine, so shine kasantuwa cikin tunanin wani fiye da yadda kake tunanin kanka a koda yaushe, kuma cikin kowane lokaci da kuma yanayi. Tabbas wannan batu yayi daidai da yanayin da nake ji a kanki. Ina son ki fiye da nake son kaina. Ina son ka saboda halayyarka, my hubby. Ina kwana na tashi cikin tunaninka. A dukkan lokacin da nake cikin damuwa, tuno da tsararrun kalamanka cikin muryarka mai daɗi shine taimakon gaggawa da yake gusar mini da damuwa. Ina son ka saboda halinka. Amma shin ni saboda me kake so na? Kyau ne ko kuma menene ya ja ra'ayinka a kaina? My Riza, my everything. Kyawun ɗabi'unki ne ya sanya zuciyata son ki. Saboda na san tabbas idan na same ki na yi wa ‘ya'yana zaɓin uwa ta gari. Wato sun samu kamilar uwa mai addini, ga ilimi ga kuma kyawu. Dukkin haɗa. Haka ka ce, to godiya nake, sweetheart. Ta ce, dear, ya ce, yes my baby. Ina da burin yin zurfin karatu a rayuwata. Shiru yayi na wasu daƙiƙai. Ta ce, ya kai shiru? Maganar ki ce ta ratsa ni sosai, amma ba damuwa. Duk abin da yake so ko ba na so zan tilasta wa zuciyata son sa. Da ni a rayuwata ina so in kasance mai faranta miki rai. Na amince saboda kin nuna kina so. Dear, idan har na fahimci kalamanka, baka da ra'ayin matarka ta yi karatu. Kawai ka amince ne a dole. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, da aiki da karatu ba na buƙatar matata ta yi. Duk matar da take aiki ko karatu, miji yana samun ƙarancin kulawa. Haka idan suna da 'ya'ya ma yara ba sa shakuwa da iyayensu. Amma idan miji ya kasance mai ƙaramin ƙarfi, ba laifi idan mace tana aiki ko sana'a don su rufa wa juna asiri. Amma ni ba fariya ba, ina da rufin asiri kuma bi izinin lahi zan sauke wa matata duk wani haƙƙinta da ya rataya a kaina gwargwadon iyawata. To menene amfanin aikin? Sai dai kuma kin san mata da dogon buri. Duk wani kyautatawa da za ka yi musu, idan Allah ya haɗa ka da mai buri, ba za ta ga wannan kyautar ba. Kai my dear, kar in tauye miki haƙƙinki in tilasta ki yin abin da ba za ki yi niyya ba. Idan har kina son karatu ki yi, na amince miki. Ka sa a ranka ni Khadija na fi son bautar aure fiye da komai a rayuwa. Ka rufe shafin karatun nan, kai ne makaranta na a yanzu. To shikenan my love, Allah ya sa mu dace, amin.
Bayan wasu watanni, kwanci tashi ba wahala a wurin Allah, komai yayi farko zai yi ƙarshe. A yau ne Diza ta kammala rubuta final exam nata. Diza sun yi fotuna da friend nata sosai, sun yi kukan rabuwa. Dama haka karatu yake, ya haɗa ka da waɗanda baka san su ba. A shaƙu da juna, sannan kuma idan aka gama a rabu. Wasu kuma sai ka ga ba a rabu ba har zumunci mai ƙarfi ya ƙullu. Bash yana daga cikin waɗanda suka ziyarci Diza a wannan ranar. Bash dai ƙarasa inda Khadija take ba. Fakin da motar sai yayin da ya zaro handset nasa domin ya kira ta. Yana kiranta ba tare da ɓata lokaci ba ta yi sallama da ƙawayenta. Falmata ta rako ta gare sa. Sallama suka yi masa cikin fara'a. Ya amsa musu ya ƙara da cewa, "Baby na, congratulations for your graduation. Congratulations dear. Thanks dear." Amin ya rabba, ta ce masa. Ya juya kallonsa ga Falmata ya ce, "Aminiya, next year kuma naki za mu zo ko?" Ka bari kawai Amini, course mai 5 years bai yi ba. Ni ma da 4 years ne ai da na yi graduation. Kai, kar ki ce haka Aminiya, ai wani kamar yau ne, in dai da rai komai da sauƙi. Haka ne, Allah ba mu tsawon rai, amin, ta ce. Diza ce ta katse masa hirarsu ta ce, "Dan Allah ya isa haka, mu tafi gida, kun fi son na yi missing na gida. Zaman hostel bai yi ba. Dan zaman da na yi ɗin nan na ga ƙoƙarin waɗanda suke zaman hostel. Sai hutu suke zuwa gida, ni ko ba zan iya ba, wallahi." Bash ya kalle ta ya ce, "Mata, ni ko idan kika shiga gidana sai kin shekara 10 kafin ki je gida." Hararsa ta yi ta ce, "Lalle kam, ashe ko wata rana zaka zo gidan ka ga baka ganna ba. Ni fa inda zai yiwu ka ijiye ni a gidanmu ma ban ƙi ba." Daga Falmata har Bashi tsirewa suka yi da dariya. Falmata ta ce, "Daga Amini kada kaga Amini, kada dare ya yi mana. Hirar nan fa ba karewa zai yi ba, mu yi selfie na tarihi kawai mu yi gaba." To, ya ce mata. Suka yi fotuna suka nufi hanyar gida. Falmata aka je aka sauke, bayan nan suka kai Diza gida suka yi sallama akan gobe zai zo. Diza na shiga gida aka rungume ta ana mata oyoyo. Haka suka gaisa da kowa, sannan ta yi wanka ta ɗauro alwala don gabatar da sallar magariba. Bayan ta idar da sallar ta, ta yi addu'o'inta ne ƙanwar ta Hanan ta kawo musu abinci suka ci tare. Kammalawarsu ke da wuya aka kira sallar isha'i. Diza da ƙanwarta suka gabatar da sallar su tare da yin shafa'i da wutiri. Bayan sun kammala ne Hanan ta tafi gun Umma, ita ko Diza ta gida domin huce gajiyar da ke tattare da ita. Ƙarar wayarta ko duba ta ga Bash ne, tuni ta yi picking ya mata ban gajiya suka sha hirar soyayya. Ba su daɗe can ba ya ce bari ya bar sahibar tashi ta kwanta saboda ya san tana da gajiya da carry over na bacci. Haka suka yi sallama, Diza ta yi bacci. Diza har an karɓi statement of results yayin da ta fita da second class upper. Murna da farin ciki gare ta da sauran 'yan uwa da abokanan arziki baya misaltuwa. Bisa dalilin haka iyayenta suka shirya mata walima na murnar kammala makaranta tare da bikin baikonsu da Bashi. An shirya taro, jama'a da dama sun samu damar halarta. Bayan an samu natsuwa ne waje ya yi shiru, abban Khadija wato Alhaji Muhammad Imran ya buɗe taro da addu'a aka shafa. Usama babban yaya shi ke gabatar da komai. Bayan an shafa addu'a an miƙa masa microphone, Usama ya ce, "Yanzu za mu kira abban mu Alhaji Muhammad Imran, uba gare mu, uba ga Khadija, wacce aka shirya wannan taro don ita, ya ba da takaitaccen tarihinsa da na iyalansa wanda ba za su wuce minti 5 ba." Cikin nutsuwa Alhaji Muhammad Imran ya tashi ya karɓi microphone ya yi wa Allah godiya tare da yi wa Annabi salati. Ya ba da takaitaccen tarihin iyalansa cikin daƙiƙun da ba su wuce 5 ba. Aka tafa masa, ya nemi waje ya zauna. Sannan aka kira mahaifiyar Diza, ita ma ta yi bayani kuma ta ce tana alfahari da iyalanta kuma ta gode wa Allah bisa jagorancin da yake musu a rayuwa. Daga ƙarshe ta rufe da addu'a, sannan ta miƙa godiyarta ga jama'a da kuma masu damar halartar taron, ta yi musu fatan Allah ya sa su koma gida lafiya. Daga nan Usama ya gyaran murya ya ce, "Za mu kira ƙanwarmu kuma amarya to be insha Allah, wacce ake taron nan don ita, mu ji ta bakinta." Falmata ce ta riko hannun ƙawarta ta kawo ta har harabar, yayin da ta karɓi microphone ta miƙa mata ta tsaya daga gefe.
Diza kanta a ƙasa ta kasa haɗa ido da kowa ta fara bayani kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu iyayena, ‘yan uwana, dangina, al'ummar musulmai. Ina yi wa kowa barka da zuwa wannan taro. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, zan mika godiya ta ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya sanya na tsatson musulmai. Ya Allah, ka raya mu a musulunci, ka ɗauki rayukanmu a musulunci, ka tayar da mu a cikin musulunci. Na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa da abokanan arziki kuma ina godiya a gare ku yadda Allah ya sada mu a nan, Allah ya sada fuskokin mu a aljannar Firdausi. Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya, ma'assalam. Ta miƙa wa Falmata microphone yayin da ita kuma ta miƙa wa Usama. Usama ya ce, muna godiya gare ki kanwar mu. Allah ya albarkaci rayuwarki da na sauran al'ummar musulmai. Mun gode. Baƙuwar mu ta gaba da muke so ta tofa mana albarkacin bakinta na daƙiƙa 5. Falmata Abata ce, aminiya ga Khadija. Idan tana kusa, bismillah. An sa Falmata ta yi ita ma ta yi godiyanta, ta gama godiyanta ga dukkan al'umma sannan ta miƙa mishi microphone ɗin. Baƙonmu na gaba ba kowa ba ne face ango Bashir Alhaji Mustapha. Idan yana kusa shi ma muna buƙatar ya zo ya tofa mana albarkacin bakinsa, ba zai wuce minti 5 ba. Bashi tashi ya nufi wajen yayin da aka miƙa masa microphone ya fara bayanin shi ma. Sai da ya gama tas ya yi sallama ya miƙa microphone ɗin. Masha Allah, in ji Usama. Allah ya nuna mana ranar aurenku, muna godiya gare ka. Abban Bashi da ummansa da anti ya kaka da sauran jama'a kowa ya tofa albarkacin bakinsa. Shagali iya shagali an yi, an ci an sha, taro dai ya yi armashi. Sai wanda ya gani su Falmata ce ke kaiwa da komowa. Liza ko idan ka ganta ta haɗu sai ka ce amarya. Ta samu kyaututtuka da dama daga wajen iyaye da abokanan arziki saboda tsabar farin ciki. Diza da ta waiga ta ga yadda waje ya yi makil saboda ita ana ta annashuwa kuwa sai ta fashe da kuka. Bashi na kusa da ita ya ce, "Honey, what happened? Yau ranar farin ciki ki yi mana kuka, please stop crying. Duba fa hankalin jama'a ya fara zuwa kanki." Kukan farin ciki dai ni ma ban san lokacin da ya zo min ba. Na yi duba ne ga ɗimbin mutanen da suka hallara. An kammala taro lafiya yayin da kowa ya koma gida lafiya. Diza an yi faston nata domin aiwatar da bautar ƙasarta a jihar Kano. Bash ya yi takaicin hakan sosai, ya so nema mata transfer abban ta yaƙi. Ya ce can ma gida ne, a dole Bash ya haƙura. My wife, yanzu kin yarda ki tafi ki bar ni? Dubansa ta yi ta ce, ya na iya da zaɓin iyaye. Na shaƙu da kai dai, ba na so abin da zai nisantar da ni da kai. Amma haka Allah ya tsara al'amarinsa. Mu dai mu yi fatan Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare mu. Kuma ina son ka sani gangar jiki ne yayi nesa da kai, amma zuciyata, ji na, gani na, numfashi na duk yana tare da kai. Gangar jiki ma da yayi nisa da ni zan galabaita. Ni kam a gaskiya sai kin sa na addu'a, yin nisan ki gare ni zai sa ni shiga wani hali. Zaki iya jin labari mara daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sita na haƙura da zuwa sabis nan, ba shi da amfani a gare ni. Na zaɓi kusantuwa da kai a rayuwa fiye da komai. Kar ki ce haka akan ni ki fasa zuwa sabis. Zan jure rashin ki dai, na yi miki alƙawarin every Friday zan dinga visiting naki, kuma zan lallaba abbanki idan kika yi zaman camp na 3 weeks a yi miki transfer to Maiduguri ko Yobe. To my uncle, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Amin my wife. Ko da ya kasance ni da ke muna nesa da juna, hakan baya hana ni tunaninki, hakan baya hana ni ƙaunarki da kewanki. Domin begenki yana cikin raina my baby. Bari in wuce. Da alamu kin gaji, na ga kina hamma, ba zan gaji da kasancewa tare da kai ba. Ko shekara 1000 ne, sai dai shi lokaci ya gaji da mu. Hakika so shi ke rayuwa, domin idan har babu so to tamkar rayuwa ne, babu rayuwa ne. Dukkan wanda ya rasa masoyi tamkar ya rasa rayuwa ne baki ɗayanta. Birnin Kano, Diza na hidimar ƙasarta a birnin Kano. Ita da Bash ko idan ba sa waya to tabbas suna chat da junansu. Yanzu haka ma kwance take suna ragargazar kalaman soyayya a tsakaninsu. Sai da suka gama yaɓa ma juna kalaman soyayya sannan suka yi ma juna bankwana da zammar sai da safe. Bash dai burinsa ya cika domin abban Khadija ya amince an nema wa Diza transfer ta dawo Maiduguri don ka rasa hidimar ƙasarta. Ya tausaya wa Bash ne gari ba kusa ba, amma kowanne Friday sai ya je gare ta kuma Sunday ya juyo.
Sannu-sannu ba ta hana zuwa, kuma duk abin da aka fara idan har yana da lokacin kammalawa, to tabbas ranar zai zo. Kamar yau Diza ta fara sabis, gashi cikin ikon Allah ta kammala. Har ta karɓi satifiket nata. Aka yi fotuna na tarihi ta taho gida. Wata ɗaya kacal aka sa bikin Diza da Bashi, saboda dama alkawari ne da ta kammala sabis sai aure. To Allah ya nufa an kammala, batun aure ya zo gadan-gadan. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.